Mu ci gaba da bayani akan matsala ta istimna'i. Wannan istimna'i da muke kallo babbar cuta ce, kamar yadda muka faɗa a baya, babbar cuta ce wacce ta wa ɗan adam illa gaggan jikinsa zuwa ƙwaƙwalwa zuwa yanayin al'aurarka. Istimna'i da muka sani dai wasa da al'aura, wato masturbation, mata ko maza da yawa, da yawa mata matasa, da yawa maza matasa suna fama da wannan illar ta istimna'i. To ya za a yi mu daina wannan istimna'i? Domin magance wannan matsaloli na istimna'i akwai abubuwa da aka tanada, za mu gaya muku su da izinin Allah za ka daina wannan istimna'i da yardar Allah. Amma mataki na farko, ka sa a ranka, ka sa a ranka, ka tabbatar da cutar da kanka kake. Cutar da kanka kake wajen wannan abubuwa da kake yi, kana cutar da ƙwaƙwalwarka da gaggan jikinka, dukkan wani abubuwa na jikinka. Matsala ce babba, muna gaya muku istimna'i matsala ce babba ga lafiyar ɗan adam. Ya kamata ka dawo cikin hayyacinka, don yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana sa ka yawan mantuwa, yana ƙanƙantar da al'auran namiji, musamman lokacin da mutum ya yi sabon aure ya kasance yana istimna'i a baya, to a nan fa abin zai fara tambayarsa, zai fara bibiyarsa. To ya kamata ka sa a ranka wannan cutar da jikina nake na daina daga yau, sai kuma mu ƙara gaya maka magunguna da za ka yi amfani da su domin magance wannan matsala da yardar Allah. Allah ka ba mu sa'a.